Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. To, muna gaisuwa zuwa ga dukkanin mentors namu na ƙasar Hausa da ma duniya baki ɗaya. To dai definitely I'm so excited about the development da aka samu a taron BRICS, duk da dai kuɗin da muke harshashai sun fito mana ta hanyar baya. To, ala halin dai har yanzu dai da sauran aiki. Masha Allah, sai ku mana afuwan kamar yadda na muku alƙawarin kawo muku updates ɗin abin da yake faruwa. Our network is very very poor wallahi. To yanzu ma za ku ji background ɗin is not clear don na je neman network ɗin ne. To Allah ya datar da mu. Sai ga Nigeria a cikin jerin ƙasashe. Dama wani summit ɗinsu da suka yi a baya, Nigeria ta ɗan nuna yunƙurin tana da buƙatan kasancewa a cikin ƙasa wadda za ta ƙasa wacce za ta zamanto ita ma member state ce. A lokacin dai ba a yi admitting nata ba. To ga shi alhamdulillahi an yi, amma not full member. Kun gane, an yi admitting ƙasashe guda 13. Shine kuka ga just in: BRICS officially add 13 new nations to the alliance as partner countries. Shine aka sa partners country in abbreviation, not full members. Kun gane, amma dai suna tare. Sai aka ce da wani ƙasashe da wani ƙasashe: Algeria, Belarus, Bolivia, Cuba, Indonesia, Kazakhstan, Malaysia, Nigeria, Thailand, Turkey, Uganda, Uzbekistan, sai kuma Vietnam. Su ne ƙasashe 13 da suka shiga. To update na biyu a gurguje: Saudi Arabia's foreign minister arrived in Kazan, Russia for BRICS summit. Sai ga prime minister, kamar jiya da na gaya muku, ana cikin taron shi kuma sakataren American kuma gashi suna ganawa da ɓangaren Saudiyan, amma yanzu dai su ma sun shigo taron ɗin, alhamdulillahi. Wanda a jiyan su ɓangaren West ɗin kenan, Turawan suka fitar cewa ai an yi isolating Russia, kawai ana ganin ba za ta iya, sai ga manyan shugabannin duniya kuma suna zuwa suna kasancewa a cikin taron ɗan. Wannan sai dai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya tabbatar mana da wannan alkhairin ɗin. Aham, sai updates na uku, kamar yadda muka sha gaya muku cewa ku daina barin ana ma yaran ku rigakafi tun daga day one na maganar rigakafi ƙarya ce. Rigakafi guba ake ba ma yaran ku. Mun taɓa gaya muku cewa Indiya ma da jimawa ta kori Bill Gates daga cikin ƙasanta akan maganar rigakafi, kar ya sake shigo musu da ko allura ƙwaya ɗaya ne, because they are professionals in the terms of ƙwararru ne in terms of medicine da kuma pharmaceutical issues. Kun gane, shine kuka ga suke cewa Bill Gates, billionaire Bill Gates ordered by Dutch court, wannan ɓangaren Dutch ne, to stand trial in the Netherlands for alleged misleading the public about COVID-19 vaccine safety. Kun gane, ana zargin sa. Dama tuntuni ake cewa hidiman maganan corona da kuke ganin nan, it is a biological weapon formulated disease ce wanda aka sakar don a gwada wani abu a duniya. Shi yasa muke ƙara harsashe, muke gaya muku kamar yadda mu ma muke fahimta cewa anytime from now, in dai sun samu nasaran wannan mpox ɗin, to lallai za su sake komawa lockdown, za su sake kulle duniya baki ɗaya, za su kulle mutane kamar yadda muka yi experience a lokacin COVID-19. Masallaci ma ba hali ka je. Allah, Allah, mun gode maka, Allah shi kyauta. Sai kuma updates na huɗu afwan, and Donald Trump says that Kamala Harris is not fit to be the president of the United States. Wannan kan duk wanda ya san harkar siyasa da kuma wanda yake son duniya ta zauna lafiya, wanda bai son yaƙi, ya riga da ya san cewa ba ma buƙatan Kamala Harris ta kasance a matsayin shugabar ƙasa. Don yau wanda ya kasance shugabar ƙasa shine ake masa kallon a matsayin Wanda ya kasance shugaban Amurka shine ake masa kallo a matsayin shugaban duniya. To da wannan ne muke ganin cewa gaskiya idan Kamala Harris ta zamanto mace shugaban ƙasa, za a samu tangarɗoɗi da yawa, duba da cewa su suke gefen Yahudawa. Shi kuma Donald Trump, abin da ya sa ko da yaushe suke yaƙansa, mu kuma muke da muradin ya zama shugaban ƙasan, wanda muke addu'an Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. To gaskiya shi Donald Trump yana da tsarin a zauna lafiya, duniya ta zauna lafiya, don a wannan wa'adinsa dai na baya kowa ya ga hakan ɗin. To yanzu abin da dai mu dama muke ta harshashai, in dai ƙuri'a ne za ta iya kawo Donald Trump, don ko a baya ma ƙuri'a ta kawo shi. Amma wannan useless process of democracy nasu na Electoral College, na wakilan jihohi da suke zuwa sake kaɗa ƙuri'a, inda za ku san muke gaya muku gabaki ɗaya, democracy da aka shigo da shi Africa, it is a misleading conception, kun gane? Ba irin namu ba ne suke yi. Me amfanin mutane gabaki ɗaya gama gari sun gama zaɓe, ku zo ku ce ɗaiɗaiku sai kun sake, kuma ɗaiɗaikun nan in dai ra'ayinsu bai zo ɗaya da wa'yancan gama garin ba, masses ɗin kenan, to su za su kada su, abin da suka ma Donald Trump. To yanzu abin da muke tsoron ma kenan, kar ta sake maimaita kanta. Amma kuma daga wannan lokaci, gaskiya idan Donald Trump bai samu mulkin ba, to mulkin kusan ba a hannun Amurkawa yake ba, a hannun Yahudawa, su Isra'ila, tunda ana zargin cewa manya-manyan kasuwanci da manya-manyan masana'antu na ƙasan nan su suke juya ta. To kusan su suke producing president, dole ka yi biyayya gare su. Mun san su kuma dama suna biyayya ga shaiɗan ne. Ga wanda ya ga bidiyon da yake yawo a jiya, wanda shi la'ananne shugaban prime minister shi Isra'ila Benjamin Netanyahu yake cewa da ƴan uwansa Yahudawa da suke wata conference, yake ce muna buƙatan taimakon ku tuƙuru, kuma da taimakon ku za mu kayar da Palestine da Iran da su Hamas da waye waye, ko da kuwa Allah na bayan su. Underline this statement: ko da Allah na bayan su, wato shi baya buƙatan taimakon Allah kenan. Yana ganin yana da makamai, yana da sojoji, ko da Allah baya bayansa, shi zai kada su. Ko da Allah yana bayan Hamas, yana bayan Palestine, yana bayan Iran, zai kada su. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Daga jin wannan kalma, insha Allah ƙarshe Isra'ila ta zo. To wannan shine, Allah ya datar da mu. Sai kuma maganan da shi Putin ya yi akan BRICS GDP is more higher than that of G7 nations. Kamar yadda muka sani, G7 nations, su Faransa, su Italy, su American da sauran ƙasashen da wanda suka haɗu, that's group of seven. Shi kuma yanzu BRICS tattalin arzikinsu ya fi na wayancan group of seven ɗin. Shi maganan da shi shugaban ƙasan Russia yake yi kenan. To wanda is a clear picture da duniya ya juyu zuwa ga gare su. Allah ya sa haka ya zama mana alkhairi, saboda daman aka ce an samu diversification a duniyan ya fi sauƙi, ko da nan akwai matsala, to can za ku samu da sauƙi sauƙi. Sai kuma update na gaba, shugaban ƙasan China ne yake cewa BRICS must create a new avenue, wato BRICS sai sun must create a new currency, kun gane, wanda zai meeting world standard, wannan balance of power na duniya baki ɗaya. Abin da yake ƙoƙarin faɗa kenan, ya kamata a ce BRICS sai ta ƙirƙiri sabon kuɗi wanda za su da yi hada-hada da shi a duniya, saboda a samu daidaito na ƙarfin tattalin arziki, ba na zalunci da muke gani a yanzu ba. Suna daɗa kuɗancewa, muna daɗa talaucewa. Sai kuma ganawa da shugaban ƙasar Russia ya yi da shugaban, what do you call it, shugaban ƙasan Palestine, ya gana da shugaban ƙasan Isra'ila ma duka, da shugaban ƙasan South Africa, da manyan ƙasashe a wannan taron ɗin.
Sai kuma update na gaba, Donald Trump bayani yake yi akan cewa zai banning duka wannan ƙarfafa karantar da yara kalar fata, that's race kenan, da kuma abin da ya shafi harkan jinsi, kamar yadda muka taɓa turo muku bidiyon wani malami da yake ce is a Christian, shi bai yarda da harkar maɗigo ba, aka kama shi, an tilasta shi ya karantar da yara harkar maɗigonci da luwaɗi, shi ya ce ba zai iya ba. To shine hukuman suka kama shi, har wayannan mata malamai colleagues ɗinsa suke ta gaya ma wayancan ɗin, "Shame on you, shame on you, kaza kaza, ba ku kyauta ba, kuna jami'an tsaro da ya kamata a ce kun taimaka, amma kun zo an haɗa kai da ku," ire-iren wayannan abubuwan. Sannan kuma a kalaman nasa na Donald Trump, cewa yake zai ɗauki wasu tsauraran matakai na tabbatar da wannan harka ta auren jinsi ya zamanto ba shi. Kamar yadda kuka sani, bill ɗin da wannan la'ananne Joe Biden ya fara sa hannu kenan ranan da ya shiga ofis, ya karɓi Trump aiki, abin da ya fara yi kenan, a sanya ma harkan maɗigo da luwaɗi ba su ƴanci, wanda kun ga yadda suke ta promoting abin ɗin a duniya. To wannan kuma kun ga shi ba Bayahude ba ne gaskiya, Ba'amurke ne, wancan baya daga cikin tsarin Yahudawan, baya buƙata. To shine yake cewa zai sanya tsauraran matakai ya dawo da martabar aure kamar yadda aka sani, jinsi guda biyu ne kacal a duniya, da mace da namiji, babu maza mata da sauransu. To wannan shine kalaman Donald Trump. Mu ma abin da muke harsashowa kenan, kuka ga muke da burin Allah ya sa kasancewa shine shugaban ƙasan shine alheri, tunda yayi a baya gaskiya mun gani. Sai kuma abu na gaba, kasancewar tattaunawan da shugaban ƙasar Russia ya yi da shugaban ƙasan Turkey Erdogan, wato abin da ya ɗauki hankalin mutane, shi wannan mutumin, kamar yadda muka sani, duk zarafin da ake ci na musulmai, kun ga amfanin mallakan makamin nuclear kenan, duk kashinta, duk abin, kamar yadda na ce, duk abin da ake ma musulmai, yana daga cikin ƙasan da take fitowa ta faɗa ma duniya halin zarafi da cin mutuncin da ake ma musulmi. Saboda meye? Ya shi ma ya san ƙusan da ya taka, ma'ana yana da ɗan nasa ƙarfin nuclear ɗin, kun gane, yana da ƙarfin nuclear ɗin, saboda abin da su Turawan yamman suke ma mutane barazana da shi kenan, dalili kenan. To don ya san abin da ya taka ne shi ma, amma yana memban NATO, dama ana zargin ma yana ƙoƙarin ficewa daga NATO ne, akwai abubuwan da yake jira su tabbata ne ya fice daga NATO. Yana daga cikin ƙungiyar NATO, kuma gashi ya fi ma ɗaukan hankali ga baƙin da aka yi ta tarba gaskiya a shi Kazan ɗin can Russia kenan da ake gudanar da taron ɗin. Abun ya ɗauki hankalin mutane sosai, yana memban NATO, sannan kuma gashi ya shigo an yi taro da shi, har sun gana da shuwagabannin ƙasashe. Kuma wani abun da ya ɗauki hankalin mutane, ganawar shugaban ƙasan India da kuma shuwagabannin ƙasan daular haɗaɗɗiyar daular Larabawa da sauran ƙasashen musulmai. Kun san wannan zai kawo sauƙi da raɗaɗin kisa, kamar in dai kuna bibiya za ku ga a baya abin da ya faru a Indiya da ake ta kashe musulmai da to kun ga yanzu wannan haɗuwa zai kawo maslaha, saboda ba zai yiwu yana bauta da ƙasashen musulmai ya je yana kashe musulman ƙasan shi ba, ba zai taɓa yiwuwa haka ba gaskiya. To kun ga wannan cikakken nasara ne, saboda alkhairin da BRICS yake tattare da shi gaskiya babu ma haɗi da wancan ƙungiyar NATO, wanda ita fa silar kafa ta saboda yaƙi, wannan kuma silar kafa ta saboda tattalin arziki ne. Ai babu haɗi ga mai hankali da wanda ya fahimci inda aka dosa. Sai kuma abu na ƙarshe, kasancewar China da kuma Iran sun halarci taron. China tana ƙara ƙarfafa cewa za su kasance suna mu'amala da Iran Na dangantaka da sauransu. Shi yasa nan gaba wanda zai taɓa Iran yana magana zai taɓa China kuma zai taɓa Russia, kamar abin da yake ma faruwa a yanzu kenan. To sai kuma maganan kuɗin da aka fitar. An fitar da kuɗin BRICS a jiya, sampling kuɗin da za a yi amfani da shi, wanda alhamdulillah a jikin kuɗin ma za ku ga rubuta Nigeria kuma da harshen Hausa a jikin kuɗin ɗin. Da ku ga hoton shi shugaban ƙasar Russia Vladimir Putin ya ma riƙe copy na kuɗin ɗin a hannunsa. To wannan yana nuna mana cewa ko da za su zo su ɗaura kuɗin a yanar gizo, ya zamanto BRICS currency na yanar gizo, amma akwai fiat. Dama dole ba zai yiwu a ce an eliminating fiat currency ba baki ɗaya, a'a, sai dai kawai a yi regularizing nashi, sannan kuma a karanta shi a hannun mutane. Wannan shine abin da muke harsashen zai yiwu. To Allah ya tabbatar mana, ya ba mu cikakken nasara, amin summa amin. Lallai duniya ta ɗauki harami.